Mai wa'azi ko na ran Juma'a nan da ta wuce, sai da na ce ba daidai ba ne faɗace-faɗace, kuma kar mu yadda da kiran da Labour take yi cewa a dakata da aiki. Suna da rigima da gwamnatin tarayya akan albashinsu, amma ba za su warware ta hanyar taunawa ba, wai sai su zo su ce mana kar ku je aiki. Ha, kar mu je aiki don me? Suka ce albashi ya yi kaɗan. Ya ce to wanda ya samu ai shi ya raina, ni ba ni ma da albashin. To ni kai mai albashin da naka yi kaɗan, ni zan taya ka amma kan je gona. Kai da ka raina albashin ka kuke rigima da wanda ya ɗauke ka aiki, ni da zan je aikin kafinta kan je, ni da zan je ɗinki karin je, ni kuma ba a bani ma albashin in taya ka kuma in daina aiki. Shin jama'a nan duk da muke zaune a nan, tsakaninmu da Allah, wa Labour take ciyarwa? Wa Labour take wa tufafi? Wa Labour take shayarwa? To tun da babu ɗin nan, duka mu yan albashi ne mu. To mun taɓa tashi mu ce a yi faɗa a lalata ƙasa a daina aiki? Mun taɓa yi? To yaya wani zai zo, yan tsiraru su zo su ce mu daina zuwa aiki wai don mu taya su a ƙara musu? Ni na fi son a ƙara musu, don wanda duk yake aiki to a bashi abin da zai ci, abin da zai sha, kamar yadda Musulunci ya bayyana. Na san lokacin Sayyidina Umar ya ga wani Bayahudin da ba musulmi ba na tafiya, ya fara tsufa, ya ce a rubuta masa kuɗin da za a riƙa bashi don lokacin da yake samartakarsa a matsayinsa na Bayahude da bai yarda ya karɓi Musulunci ba. Aka ce ka zauna kana bin aƙidar da kake so, amma ka sani za ka biya jizya, musulmi kuma zai biya zakka. Kai baka yarda da zakka ba, to ka biya jizya a gina ƙasa, kuma ka biya sanda kana saurayi. Don haka yanzu da ka tsufa, gwamnatin Musulunci za ta yanka maka albashin ka ci abinci. Khalifan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, ya yanka wa Bayahude kuɗi a bashi dan ya tsufa, ba dan ya musulunta ba. To dan me za a ɗauki mutane aiki a ba su albashin da bai ishe su ba? Suna da buƙatar gidan zama, suna da buƙatar aure, suna da buƙatar ciyar da 'ya'yansu. To gwamnatin tarayya, kowaye yake kan mulki, a biya mutanen nan da albashi mai ma'ana. Yanzu ka zo ka ce za ka biya ɗan albashi cikin cokali a daidai yanzu, to a Abuja ma wani ba zai iya zuwa ofishinsa da wannan albashin ba, balle ya koma garinsu, balle ya ci, balle ya sha. To gaskiya Turawan mulkin mallaka sun cuce mu, sun ba da manhajar karatu mara kyau, sun koya wa yara sata, sun koya wa mutane rashin da'a, a zagi shugabanni, shugabanni su sata. Aka samu mutum guda a nan ƙasar zai iya sata triliyon ya kai wa Turawan wai su ɓoye masa. Ran nawa ga watan nawa zai dawo da shi Najeriya? Ba ranar. Sannan in ko mutuwa ya sai su dawo mana da gawar nan. Sun cire mar imani, sun cire mar tausayin ƙasa, kuma suna son su haɗa mu faɗa. Mu nan zaman dangi ne. Ka ga yadda nake zaune da Dr. Yakubu Gambo, ka dubi yadda muke zaune duka. To so da suke da junan junansu, suka zo mana da wata mugunta, abinda bai wuce shekara 5 ba, suka ce social distance, a wawwa kowa daban-daban. A ce ɗabi'anmu daban, taku daban. Mu Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙe igiyar Allah, Musulunci, gaba ɗaya, ka ku rarraba. Yanzu da jawaban nan da nake, kun ga na ɗau lokaci, ba mun nan ganin kun taho gona ba ne. To da ba ruwanku da ni, ba ruwan na da ku, social distance, to ina za mu haɗu? Saboda haka Bature da Baturiya yawanci tsofaffi ne marasa galihu. Wani bai san ubansa ba, wani bai san wansa ba, wani bai san dangin ubansa ba. To abin yana da kyau kenan? To don me za mu koyi abin da ba kyau? Sai mu koyi mai kyau. To ku yan Labour, kar ku kawo mana rigima a ƙasa. Jama'a, kar mu goyi bayan wani ya kulle mu, wani ya hana mu aiki. Kuma ya kamata a gyara dokokin ƙasar nan.
Idan ba a sa su daidai ba, wai mutum ɗan lebo sai zo ya ce, "Me yasa ka buɗe shago?" Wai a zo a rufe shagon nawa ko na ɗan lebo nawa. Shin ba doka ne a ƙasar? Yanzu kana da wata damuwa ka da wani, sai ka zo ka kulle mun shago. Har wai asibiti, sai mutum ya zo ɗan lebo ya je ya shiga cikin asibiti ya ce likitoci bai yarda su yi aiki ba, an kawo mata tana zubar da jini, yana ce albashi gara ta mutu ta taya shi karɓan albashi. Ta yi kaga wannan ɗan ta'adda ne, domin in ya kashe maka ya ko kanwa ko yar uwa ta taya shi yaƙin karɓa albashi, to in an bashi albashin zai tashe ta? Idan ya kasara ta kai, jahilci ba kyau. Ni a gani na 'yan Najeriya masana da muke da su, ku rubutu a gaya wa gwamnatin tarayya ta biya mutane haƙoƙinta, a gaya wa 'yan lebo haƙƙinku daban, nawa daban. Ba za ku zo asibiti ku tare mu, ku dinga neman ai kisan kai, ku ce wai kuna neman albashi ba. Wannan jahilci ya yi ba daidai ba ne a yi shi. Na fata gwamnati ta biya su haƙoƙinsu, su kuma su daina keta hurumunmu, su daina keta hurumin makarantunmu. Wane gyara za a yi da rufe makaranta? Wane gyara za a yi da rufe asibitoci? Wane gyara za a yi da ta'addanci? Mutum ya zo ya ce a bar mutum ya mutu, wai zai a taya shi neman albashi. Kai, wannan jahilci ya yi yawa. Saboda haka, ko da ana jin daɗi ko ba a jin daɗi, jama'a, abin da na faɗa nan gaskiya ce ko ba gaskiya ba? To dan Allah a gyara.